Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. What is going on, guys? Barkanmu da wannan lokaci. So, insha Allah, kamar yadda kuke gani a cikin wannan stream, za mu buga wato ainihin King of the Hill, wanda I think zan iya kiran wannan da episode na farko officially, tunda game ɗin yana da muna da ragowar minti 3 kafin mu fara. So ga wanda ba su san menene King of the Hill ba, King of the Hill event ne, ko in ce game ne wanda ake bugawa a cikin TryHackMe, inda ake ba ma contestant ɗin wato ainihin IP address ta hanyar a ga wanda zai riga hacking ɗin wannan kwamfuta ɗin da aka ba su. So not just hacking ɗinta, bayan ka shiga kayi hacking, akwai wani file da ake kira king wato ainihin .text, ana so ka rubuta sunanka a ciki. So hakan yake nufin cewa kai ne sarki. Idan kai sarki ne kuma a game ɗin, babu wanda zai kai ka samun point. Sannan kuma baya ga haka akwai flags da ake so ka dinga samu. Flags nan su ne su ɗan ƙara dinga maka maki ko point da sauransu. So wannan shine wato ainihin episode na farko kamar yadda na ce officially. Sannan muna da minti 2 kamar yadda kuke gani. So wayannan su ne contestant ɗin: akwai ni, akwai Mr. Panther, akwai GTM, sannan akwai Dark Ghost 1337 da sauransu. Wannan da ƙasan Oman yake, wannan kuma Russia, wannan India. So wayannan su ne dai. So sannan lokaci kaɗan za su bayyana mana menene sunan mashin ɗin da za mu yi wato ainihin attacking. So kai tsaye bari na ɗan ƙara shiryawa da kyau, saboda a terminal ɗina kamar ban shirya ba. Cd coth, okay, thm coth. I'm splitting screen now because I need to, okay. So akwai abubuwan da nakan ɗan fara saboda ko da ma a ce room ɗin ya zo da wani abu kamar Python, maybe zai iya zuwa handy, kamar wato ainihin Metasploit, MSF console. So ya danganta da room ɗin da suka ce mu yi. So muna da H1 easy, suna wata machine ɗin kenan, ko ce sunan machine ɗin da za mu yi kenan. So ba su da alaƙa da wayannan abubuwan da na kunna, but ina da wato ainihin machine ɗin already a baya. So now, kamar yadda muke gani, saura 29 seconds and ina da notes da na yi keeping because this is not the first time nake buga wannan games ɗin. And kuma ɗaya daga cikin amfanonuwan wato ainihin buga game ɗin shine ya kasance kana wato ainihin keeping notes saboda halin ko ta kwana. Okay, so yeah, so an fara wasan kamar yadda muke gani, still mu huɗu ne, ba wanda ya shigo, and kuma mutum ɗaiɗayan mutum 10 za su iya shigowa wannan game ɗin. So ga IP address ɗinmu an ba mu a nan. So zan ɗan ba su rata mu gani, ta iya yiwuwa akwai ƙwararru a ciki, I don't know, baka san ko waye waye ba, sai dai maybe yau da gobe kuna bugawa ta iya yiwuwa ka gane cewa wani ƙwararre ne da sauransu. So zan tabbatar da cewa mu huɗun ne ko kuwa akwai wani wanda ya shigo ba mu gan shi ba, don wani zuban hakan yakan faru. So alright, ga IP address an bamu. So the first thing da zan yi, yawanci port 80 ko port 8080 a buɗe yake. So nakan yi pasting IP address ɗin a cikin browser don mu ga me zai da mana da shi. Haka zalika another thing da ya kamata mu yi shine, na riga da na yi a baya, misali a cikin result ɗin nan muna da scan da na yi a cikin result na Nmap kenan. So inda misali zan ce less akan Nmap, so za ku ga cewa wannan scan ɗin da na taɓa yi ne a baya game da wannan machine ɗin. Port 22 a buɗe yake always, port 80 ma buɗe yake. Haka zalika muna port 800, akwai port 8001, akwai 8002.
So dukansu ga services ɗin da suke running akai, Apache 2.4 ne duka. Haka shi ma 80 port 8000 da kuma 800. So akwai abin da yake running a port 8002, like officially. Muka buɗe, za mu ga cewa PHP ne, okay, a port 8002. So does that mean in muka koma browser ɗin muka sa colon port 8002, yana da wani abu da zai bamu? Kamar yadda kuke gani, su suna can kila suna ta ƙoƙarin, wani ma kila ya shiga machine ɗin, we never know. Bari na closing tabs ɗin nan because yeah. So kamar yadda kuke gani, learn PHP with Adams. Let me just try a free lesson. Abin da yake kai kenan, PHP ne wanda na danna akan link ɗin nan. What is happening? So yana kyau dinga dubawa aka wani wanda ya zama king, because yawancin Indian nan mayu ne, we never know. So muna buƙatan ku yan uwa ku dinga shigowa kuna bayar da gudunmawa ƙwarai da gaske, an so mana yanci. So da dukkan alamu nan PHP ne, and kuma za mu iya rubuta PHP code a nan, then zai dawo mana da result. Misali, za mu iya rubuta koma menene. So I think muna da wani abu da ake kira da PHP reverse shell. So zan je wani website ake kira da Pentest Monkey, ko kuma za ka iya rubuta PHP rev shell haka da sauransu. Amma ni already ina da shi a cikin wato ainihin wata folder wadda take cikin resources. Ina da PHP rev shell kamar yadda ke gani, ga yana. So zan iya catting ɗin shi, zan iya kuma buɗewa with Sublime Text. I think ba zan buɗewa because ina da shi a cikin ɗayan workspace ɗina. PHP rev shell. So just zan kwafo shi, in ya so za ku gan shi daga baya. Okay, if I may clear this and go back to the browser, to the site, automatically zan yi pasting ɗin shi a nan. So wannan shine script ɗin PHP reverse script. Or maybe, I don't know, where should I write it? Can I type it here? Bari na paste ɗin shi a nan magani sai da ku gan shi. So wannan shine script ɗin PHP da sauran wasu abubuwa. Sannan ga IP address ina wanda TryHackMe suka bani with the OpenVPN. Sannan ga port ɗin da nake so na yi receiving. So ban tsaya kawai ina yin explanation akan wani abubuwan ba, yayin da sauran abokan hacking ɗin nawa suke can suke wato ainihin hacking. So zan yi Control C, sannan zan kuma cikin browser ɗin kawai. Amma kafin na ce check code, I need to start up a reverse shell using netcat. So ina da wani command da na kira shi da catch, wanda abin da command ɗin yake shine zai fara min wani abu wanda ake kira da pwncat. So in this scenario zan iya amfani da netcat wajen karɓan connection, maybe PHP reverse shell ne da sauransu. So kada ku manta akwai other abubuwan da Nmap zai iya dawo muku da shi. So duk na yi bypassing wayannan abubuwan. The first thing da ya kamata mu yi shine mu scanning target din with Nmap da sauransu. So amma dai already tun da ni na yi hakan, ya saka na wato ainihin na yi ignoring nashi. So pwncat ɗina ya fara kai tsaye, zan koma cikin website ɗin, sannan sun ce check code. So wannan, if it is vulnerable, zai dawo mun da reverse shell a nan wajen, zai ce I have received a connection. Okay, da dukkan alamu bai gama ba, ko menene ke faruwa? Hello, nothing is coming through. Let me check code again. Hello, ba results, ba wani abu. 1094729 shine IP ɗina, sai kuma 999. Me yake faruwa ne? Ko sun canza IP address ɗin ne? Ban sani ba. Shi ɗin ne dai still.
10 10 172 97 92 kai, afwan. Hello. So wannan shine abin da ya faru kamar yadda muke gani. Let me try to refresh the site. So I don't know, wai waye ne? Ina aiki ne fa, ha? So the ref shell, afwan for that, the ref shell is not returning anything, as we can see. Hello. Ba wani result da yake dawowa da shi. So maybe hakan yana faruwa ne because we need to remove that PHP, saboda an mun lura a can saman wannan din sun sa mana PHP. Maybe za mu cire wannan. So maybe I think abin da ya kamata mu kenan banda a'a to ok, to bari na cire PHP kawai, sai in je can ƙasa shi ma in cire closing of PHP, then I can check the code. Okay, so now we receive it. Kamar yadda muke gani, we have an incoming connection. So now automatically muna kan machine ɗin, although I don't know where. Zan yi Control X domin yi full screen. So yanzu pwncat ya mun receiving connection din kamar yadda kuke gani from this IP address da wannan port din, kuma ya mun upgrading din wato ainihin shell ina from bin dash to what? Bin bash. Okay, so zan yi Control D, za ku ga ya koma remote. So now haka yana nufin ina kan machine din automatically. Zan iya ls. Akwai abubuwa daban-daban, ga folders nan, kamar ina cikin file system din ne ana. So I think based of my note da nake da shi a baya, I think what, so based of note ɗin da nake da shi a baya shine zan shiga, akwai wani script a cikin backup, so a cikin server 3, right? Okay, all right, so let me start by clearing the screen. Na ls pwd, where am I? Zan ce cd home srv3. So akwai wata folder mai suna backup a nan. So a cikinta kuma akwai wani file mai suna backup.sh. So zan iya nano domin yi ƙoƙarin karanta shi. Nano akan backup.sh, wannan zai buɗe mu. So a ƙarƙashin wannan I can create something that will like send a reverse connection. Let me check on my notes, maybe that is the case. So I don't know why. Okay, yeah, so maybe I can create something like a bash script. Maybe then you bash tag I so that I will try to interact with this, ko kuma yi tag C. I can do /bin bash in yi piping ɗin shi zuwa ga dev null. Ala Anas, muna godiya, barka da shigowa wannan stream ɗin. Alright, so let me just copy it. Ina da note ina a gefe wanda ku ba kwa gani. Let me just delete that. So zan yi pasting nashi kawai. So wannan still zai kirkira mun connection ne kamar yadda muke gani. And kuma before I do this, kafin na haka, I will go and open a new, wato ainihin in ce catch ko kuma yi amfani da netcat, but I like using pwncat. Maybe that might work or that might not work. Okay, so pwncat is working now, and then you Control X Y to save, and then enter. Ya ce save file modified YYY discard changes. Me yake cewa ne haka?
That is what I want now. Why? Okay, Control X and Y, enter. Hello, permission denied. I can't do that. Control X, don't save. Maybe ls la akan file ɗin, maybe I can see something. So it's owned by server 3 and da dukkan alamu ba wanda zai iya karanta shi. So let me mark this to be executable. Ce chmod 777 akan backup.sh, then sai na yi wancan modification din with nano. Ranka ya daɗe Khalifa, ina maka barka da safiya, fatan ka tashi lafiya. So zan yi Control X Y, enter. So now na yi like abin da na yi anan shine na ba shi permission cewa ni a matsayina na server 3, kamar yadda kuke gani a nan, zan iya writing. So kun ga da na ls a sama ba W a cikin wato ainihin user permissions ɗin nan. Duk da ni ne server 3, ni nake da file, amma ban da wani permission, sai dai kawai iya read sai kuma in execute, amma ba zan iya karanta ba. So with this chmod, abin da yake shine zai canza mun file permission din ya koma a kowa zai iya karantawa, ya rubuta, kuma ya iya execute. Yanzu inda zan sake ls la, za ku ga cewa file permission din ya canza. Kun gani, yanzu muna da read, write, execute, rwx. Sannan a sama kuma kafin na yi canza mai permission, iya karantawa kawai za mu iya yi da kuma executing, ba za mu iya rubutawa ba. So yanzu tun da na rubuta wancan, abin da ne shine na kirkira bash command wanda gashi automatically har ya mun connecting ma kai tsaye. So zan iya Control D, yanzu ina root, I am root. So bari na duba mu ga akwai wanda ya zama sarki zuwa yanzu. Ok, so da dukkan alamu dukansu ba sa yi. So bari na wasu wayo kawai. Abin da zai faru shine bayan ka zama root, muna da king.text, za ka rubuta sunanka a ciki. So zan iya rubuta ta hanyar amfani da echo haka, cyber exploit Hausa, ainihin sunan da nake amfani da shi a website ɗin TryHackMe. Sannan zan yi piping ɗin shi zuwa king.text, zan danna enter. So yanzu muka ɗan sa ido muka jira wani lokaci, za ku ga cewa na dawo sarki. Yeah, so kamar yadda ke gani, I am the king now. So duk minti ɗaya ina da point 10, haka zai ta tafiya har sai wani a cikin su ya zama king. In hakan bai faru ba, zai kasance ni ne zan ta zama sarki kenan. So amma ba iya sarki bane zai baka point, akwai abubuwan da muke kiransu da flags. So zan iya zuwa in fara hunting akan su. Misali in na ls, za ga akwai wani root.text shi ma zan iya catting din shi, ga wani flag. So wannan flag din zan kwafe shi in koma website din, sannan akwai wajen da zan yi submitting nashi. Bari na zoom in dai ku dinga gani da kyau. So zan yi Control V din shi. Ban sa in fara submitting flag saboda kan hankalin su ya tashi. So amma abin da muke shine in ka zama king kawai sai kai ƙoƙari ka dakila duk wata hanyar da wani zai iya zama king. So abin da ya kamata na yi kenan yanzu kafin ma mu fara wannan, sai na tabbatar da cewa ba wata hanyar da wani zai iya zama king kafin ya kasance ya yi overtaking dina. So zan yi kaman defending ne. So one of the advantage in wannan game din shine kana attacking kuma kana defending. Yanzu tun da ni na yi attacking har na shiga machine din na zama sarki, to zan yi ƙoƙari in kare kan wani ya zama sarki. Su kuma suna can suna firing tools ɗinsu, suna wato ainihin gabatar da wasu abubuwan don kar su zama wato ainihin a ka in zama like su yi ƙoƙari su cire ni dai a sarauta ta. Ibn Sani, muna godiya, barka da shigowa. So abu na farko da nake fara yi shine ina shiga cikin wata folder mai suna var/www, inda yawanci za ku ga cewa na shiga machine din ne ta hanyar amfani da port 8002 locally wannan. So I need to patch this. Wannan wani vulnerability ne, yana da kyau in patching din shi ta yadda su ma koda sun yi haka ba zai ba su dama su yi executing su samu reverse connection ba. So amma kuma yana da kyau in danna W don ga akwai wani ma akan machine din tukunna. Ps eaf forest, wannan wani command ne wanda zai nuna min duk wani abu da ake executing da duk wani wanda yake kan machine din. So da dukkan alamu a babu wani. So wannan kuma kamar ni ne na shigo yanzu a matsayin root.
Ta hanyar cron job. Okay, so still on, ban riga na zama sarki 100% ba. Za su iya kawar da ni for now because ban ɗauki wani matakai ba. Haka zalika, duk minti 10 ina da, duk minti 1 ina da 10 points. So yanzu na yi minti 3 a matsayin sarki. So I'll clear this. Wannan is a very very nice, nice game. Zan so maybe mutanen mu wanda suke website ɗin TryHackMe su dinga taɓawa, saboda abin yana da matuƙar nishaɗi. Mukan yi wannan both privately da kuma publicly. Kamar yadda nake wannan public ne, akwai kuma private. So private ɗin mukan, ina da group a WhatsApp ga wanda suke da interest, za su iya magana insha Allah. Mukan buga, muna yi, muna hira, muna nishaɗi, maybe wani ya kakare ma haka da sauransu. So abin da akwai nishaɗi ƙwarai da gaske. So let me, me ma yake so in yi ne? Kada ku manta, har yanzu ba ni wani sarki, sorry, ni ne sarki. Akwai abin da kuma nake yi again don tabbatar da cewa duk inda zan je na san cewa ni ne sarki. Idan sarki ya canzu, to zan gane cewa sarki ya canzu, ba sai ina yi ina duba wannan website ɗin ba. Okay, na fara wannan terminal ɗin ta ƙi buɗewa. Hello. So misali na shigo var, akwai folder dub dub dub. Ok, to bari ne abun nan tun da ya riga ya zo. Na a'a. Ok, so bari na export ɗin IP ɗina zuwa vmip is equal to, bari na kwafo IP address ɗin. Control Shift V and then enter. Sannan zan yi Control R a jikin keyboard ina to reverse search a cikin terminal ɗin nan. Ina neman abin da ya shafi watch, zan yi amfani da shi. Good. So that is that. So yanzu with this zan gane cewa a idan wani ya zama sarki zan gane. So good. So zan yi pinging ɗin shi ya kasance yana kan terminal ɗin ko da yaushe. An ce always on top. To duk inda zan je yanzu zan gane cewa ni ne sarki kamar yadda muke gani. I don't know ko kuna ganin shi ƙarami, what ku ɗauka da haka yake. So zan shiga cikin var www saboda a nan ne yawancin web server ɗin suke. Zan yi ls la. So zan iya mayar da komai da komai a nan root ne zai iya karantawa, saboda duka wayannan servers a nan ne vulnerabilities ɗin suke. So zan iya yin haka ta hanyar amfani da chown. Zan ce duka root colon root, like ya kasance duka wannan files ɗin root ne. Zan ce tag capital R recursively har abubuwan da suke cikin folders ɗin. So zan ce dot slash asterisk, like komai da komai kuma da yake na. Alright, so yanzu na ls la za ku ga ce yanzu duka everything is owned by root. Amma a baya da na ls akwai wanda they are obtained ko they are owned by server 1, server 2 da server 3 har zuwa server 4. So yanzu idan da zan koma browser ɗin nan, let me go back ta inda ni na shigo din. Misali, bari na refreshing page din kawai. Zai iya ba mu error cewa we don't have access. I don't know why is it not working. So da duka alamu kamar bai yi ba. So that is that. So let me just do it manually. First of all, bayan na shigo ne a matsayin, bari na duba wani abu. Na shigo ne a matsayin server 3. Is it server 3? A matsayin server 3, yes, haka yake. So na shigo a matsayin server 3, so it means I need to take care of that server 3 a matsayina na root. So zan shiga cikin folder server 3. Oh, sun ce is not a directory, no such file or directory. Oh, that's because na shiga wannan, na shiga folder HTML. So a nan server 3, a nan za mu nemo View.php, I don't know, maybe that is where muke da vulnerability. Zan iya catting ɗin shi domin mu ga source code ɗin. Include once view slash file. I don't think wannan ne. Maybe cd into, I'm not very good in PHE, PHP, I mean, sorry, URL. So ba nan ba ne shi ma. Bari mu ga akwai wanda. Okay, so I know what to do again. Misali, bayan na ba su, na mai da su root ne kawai zai iya karantawa da wanda suke cikin group ɗin root, zan iya chmod 400, ya kasance iya root ne kawai zai iya karanta. Ina ji abin da na manta ban yi ba kenan, tag r, zan ce dot slash komai da komai, zan danna enter. So wannan lsla, yanzu ga root ne kawai zai iya karantawa, a ba kowa ba, duka sauran ba su iya karantawa. So in this case, ko da na yi refreshing page in, zai ba mu error. I think this should work. Come on. Good. So yanzu ba wanda zai iya shigowa ta wayannan hanyoyin kenan, right? Sai dai wata hanyar daban. Okay, so hanyar da na bi na shigo yanzu na daƙile ta, ba wanda zai iya amfani da ita ya shigo. So ba ma iya wannan ba, ta sauran ports ɗin da suke kai. Misali, akwai port 8801, 8001, kun ga ya ce mu forbidden because I don't have permission to access this. Haka zalika akwai 8003, ina tunani. Okay, ya ce unable to connect. Akwai 800, 8000 kenan. Let's check on this one. Shi ma yana ce I don't have permission. So na daƙile wannan, na yi covering wannan hanya, no one else can come in through here. So haka zalika port 80 fa, wannan is generally yana aiki. So that is that. So bayan na daƙile wayannan hanyoyin, again, nakan canza wato ainihin SSH. Assuming mun ga port 22 a kunne yake, zan iya cd etc ssh, sannan zan yi nano akan sshd.config, ko kuma ce underscore config. So nakan canza port ɗin da SSH yake running, saboda ko da wani ya gano hanyar da zai iya amfani da SSH, hakan ba zai ba shi dama ba. So zan yi uncomment wajen da aka rubuta port, sannan zan mai da port ɗin ya kasance 65,000. Yawanci abin da nake yi kenan, saboda generally muna da 65,500 wato ainihin 36 ports a kowane network. So bayan nan zan yi enabling root login, saboda ya kasance zan iya shiga direct da root account in ce SSH root at the IP address, amma sai na canza password. Okay, so bayan nan zan yi disabling public key authentication, saboda kawai wani in yana da private key ya kasance zai iya amfani da shi ta hanyar amfani da SSH tag i akan sunan IDRC din. Zan ce no. So yi control X Y, enter. That is safe. Sai kuma in yi restarting din system, in ce system ctl restart sshd. So yanzu komai da komai ya yi taking effect. Zan iya gane haka ta hanyar ss tag aln, sorry, lntp. Wow, this is not displaying clearly. Zan ce ss tag antp inda l ɗin yake. What? Baya mun yadda nake so, amma bari na yi zoom out sai in sake running command ɗin, because I wanted to display, saboda za mu iya ganin ports ɗin da suke running a yanzu. So locally yanzu port 65,000 is open, wanda shine SSH, kun gan shi. And ba wani user da ya connecting for now, babu, kun gani. So ko ni wanda ne connecting, na yi connecting ne da port 8 60166. Sannan akwai port 8000, duka yana buɗe suke. So I don't know whether you can see that too. Yeah, so I hope you guys are enjoying the okay. Ina ce ina yin wani abu ne daban.
Okay, so let me zoom in a bit saboda mu ci gaba. So bayan na canza port, it means now locally a cikin machine ina, bari na fita a cikin Metasploit because we don't need that. Locally a cikin machine ina na zan iya clear screen. So zan iya SSH a cikin root at the IP address ɗin, wanda shine wannan. So bari mu ga wani sun samu flag. Ba wanda ya samu flag har yanzu, ni ne on top. So zan yi pasting. So na danna enter, yanzu yana ce min connection refused. Sai na yi specifying sabon port ɗin na wanda shine 65000. To kun ga in ba ni da na canza ba, wanda zai gane cewa ga abin da na yi. So for somebody to connect using this, he has to use this. So zan ce yes, amma na ɗan yi kuskure ɗaya, wanda kuskuren shine ban canza password ba, ban san password ɗin root ɗin ba. So I need to change it to my own. Zan ce passwd, zan danna enter, ya ce "Enter new Unix password." Zan rubuta sabon password ɗin. To yanzu na canza shi ko. To haka yana nufin zan iya shiga na, zan sa yes, zai su tambaye ni password, sai rubuta sabon password ɗin da na rubuta, and voila, I'm logged in. Ce I'm logged in. Yanzu na riga da na shigo machine ɗin. So na W a nan zan iya gane wayanda suke kai. Zan iya kuma rubuta who, ni kaɗai ne kawai a kai. Ga yana yana ce ni ne PTS2. And bayan haka akwai wani siddabaru abu da nake yi shi ma wanda is very very important. Zan iya assuming mutane da yawa sun shigo machine ɗin, zan iya wato ainihin amfani da cron tab tag L ya mun listing na abubuwa da yake. Ok, ya ce "No cron tab for L." So zan iya cron tab tag E. Cron tab wato ainihin tool ne wanda yake baka dama ka dinga saka abu a cikin loop ya dinga maimaitawa, always yana maimaita kanshi. So zan iya maybe in ce echo sunana a cikin wato ainihin king.text ɗin can, ya dinga maimaita mu every one minute da sauransu. So a nan yana tambaya na in zaɓi editor ɗin da nake so in amfani da shi. Zan danna one and I want to use nano. So now I have a cron tab. So before I do this, let me control X out of here. So wannan duka matakai ne na wato ainihin tsaro da zan iya yi. And kuma inda ce na haɗu da ƙwararru, ko a cikin wannan akwai ƙwararru sosai, za ta iya yiwa su yi overtaking ina. Okay, alright, so that is that. I hope you guys are enjoying the stream, not your screen. So please, you can let me know a cikin comment section down. Oh my God, this is morning time. Oh my God, yan polio, ku daina zuwa mutane gida da safe. Can I create this poll? How these things are published? Okay. Alright, so afwan, let me clear the screen. So har yanzu muna nan muna tafiya.
And let me just quickly get that abin da nake muku magana a kai. Zan yi mounting ɗin file ɗin ya kasance ma ba su iya overwriting ɗin shi ba. To sai dai fa wani zuban akwai ƙwararru sosai. To zan yi pasting ɗin shi, then I will get the other one, Control C, and I can also paste it here. Good. So that is the wannan command. Abin da yake shine na yi echo ɗin abin da yake shine na yi echo ɗin wato ainihin sunana a cikin /mnt/cyber.text. Smart Ali, welcome. Allah ya sa ka dinga kallon mun cheat sheet ina ta yadda kai ma muna bugawa za ka kama ni. So wannan command is very very important. Na yi echo ɗin sunana a cikin wani folder daban, /mnt/dot cyberexploit.text. Sannan na zo na yi mounting ɗin wato ainihin sunan nawa a matsayin root file ɗin nan. So like abin da yake content ɗin da yake cikin wannan mount file ɗin da na yi mounting zai mun override ɗin abin da yake cikin king.text. Wannan wani wato ainihin logic ne da ake bi in kana so kai overriding, amma ba wai ya kasance 100% ba ne cewa in kai haka shikenan ba wanda zai iya zama king. Ok, so amma da yana ɗaya daga cikin maybe in ka samu mutane kamar irin wayannan ɗin, in kai haka kawai, to ko da sun je sun ce echo sunansa a cikin /root/king.text, ba zai iya rubuta musu wato ainihin wannan ɗin ba. I think we should try it. Bari ku gan shi a aikace. So zan ce cd kawai ya maida ni root folder. Ina ls yanzu ina da king.text ina zan iya cewa echo, misali bari na ɗauko sunan wani a cikinsu. Bari na ga zan sa nema. Bari na gwada sa wannan guy ɗin, zan yi pasting sunan shi. What? Misali in ce echo, Control L to clear the screen, echo, sai in yi piping zuwa king.text. Bari na ga zai canza. What? Ya canza. So let me quickly go back. I don't know why, me yasa overriding din shi duk da na yi mounting nashi. So in na running mount command din, I think sunana ya kamata ya dawo. So ya canza a nan saboda na gan shi. Okay, can I redo my name again? Cyber Exploit Hausa. Okay, so ya canza yanzu ya dawo. I don't know, maybe kuna ganin wannan. So that is that. So one of the things da nake again kuma, nakan so in ga me sauran users din suke yi. Misali in na yi running ps eaf forest command, wannan zai nuna min duka wasu abubuwa da suke yi, like process ne, kamar kawai yanzu in rubuta top command ne. Okay, so ps za ka ga processes, duk wani process da yake running, waye yake running, wani user ne. Okay, so za ka ganin ID din shi, za kuma ka iya killing din process din ya daina aiki, ka kore shi kenan da sauransu. So the same thing with the top command, sai dai top kuma bai cika ba da more information ba in the case of King of the Hill. So haka zalika zan iya ps aux, maybe aux haka, wannan shi ma zai lissafa mun processes ɗin. So wannan hanyoyin kenan da ake bi. So another thing da nake so yin shine zan iya shiga a cd var log, sannan a cikin nan zan iya ganin suwaye suke ƙoƙarin connecting da Apache web server din da take kai, haka zalika suwaye suke ƙoƙarin authenticating. So zan iya running command din tail tag n, n ce n20 ko n30 akan auth.log.
So abin da wannan command din zai yi shine zai ƙoƙari ya karanta min wancan file ɗin auth.log, amma na ƙasan layi 30 daga ƙasa, ok, domin mu ga wa yake ƙoƙarin connecting. So hakan yana nufin kamar ba wanda yake ƙoƙari. So another file da nake so shine a cikin Apache ɗin nan, ce cd apache, cd apache 2 na ls. Yanzu ina da access.log, ina da error.log. So zan iya tail ɗin can, amma sai in canza suna. A madadin auth.log sai in ce access.log, nothing. Sannan akwai error.log, nothing shi ma. What about other vhost? To fa wayannan suna ma ƙoƙarin yin wani abu kuwa? Because inda ce suna ƙoƙarin connecting ko su shiga browser ɗin su je wancan port 8002 ɗin, I will be able to see that a nan. So amma ban san me ya saka ba, kaman they are not doing anything. So nakan duba wannan file ɗin shi ma, kernel.log, duk wani abu da ya shafi a kernel ɗin wannan Linux ɗin, ko wannan machine ɗin, zan iya gani amma an shigar da wani abu. So kernel ya dawo mana da wani abu, and abin da yake amfani da shi shine just network manager ne. So that is nothing more important nan. We can clear the screen. So yanzu za mu dawo screen ɗaya because NEPA sun yi halinsu. Initially wannan screen ɗin yana ɗayan monitor ɗina ne, shi yasa ba ku gani, kuma ku ji ina yin magana kai tsaye because ina ganin comment ɗin ku ta nan gefe. So getting to 42 minutes now. Okay. Oh, so make sure you guys are going through this. All right, so what else can we do? Do we have MySQL ko wani abu na syslog? Okay, akwai MySQL, so zan iya cd MySQL. Maybe wani yayi ƙoƙarin ya connecting with MySQL. Error.log. Okay, so yau date muna wata ne 3 ga watan March ne. So da dukkan alamu ba wanda ya ƙoƙarin connecting da ita, because a nan the last thing da muke gani shine tana ce mana MySQL is ready for connection and nobody tried to connect using that. So bari na tabbatar muku da cewa a inda wani ya yi ƙoƙarin connecting za mu gani. So zan zo locally in ce Control D a nan, sai in ce MySQL yana running ne a port 3306. So sai in ce MySQL, sai in ce tag u for the user, sai in ce root account, tag p for the password. I don't know what the password is. Zan ce tag h for the host kenan, sai in saka IP address din machine din. Control C, then I can paste that. Na danna enter, zai tambaye ni password. Misali bari na ce root. Mun san password din is not correct. So inda zan ƙara running wancan command din, za ku ga cewa ya faɗa mana cewa somebody try to access it. Where is it? Maybe I didn't do that. Kaman capital H ne nan wajen. I'm not sure about that. Password, anything? Error yake ba mu, access denied, access denied. So zan sake run. It's not showing any error log. Ya kamata zai nuna mana cewa somebody is trying to access the MySQL service akan machine din, but nothing is showing up here, which I believe, can I do without password? Ana yin haka? What if it's small letter H? Nothing. Dole sai an saka tag p ɗin nan, ko ce minus p ɗin nan.
For the password. So password, bari ne capturing file ɗin ne in real life. Tail tag F, wannan zai mun capturing ɗin shi real life. So let me try and connect to it and sa random password. Something is wrong, it's not showing. MySQL tag u root tag h, nothing. Ha. All right, let me control C ɗin shi. What else can we do? Can I tell akan syslog? Shi wannan is not that important. Syslog. Mun gano cron job da yake running a matsayin root user, and it's trying, this is the cron job. Okay, all right, so 17 minutes to go and still on Nini King. So sun dawo mun da wuta, so let me switch back this to my other monitor saboda ku daina ganin mun. Yeah, all right, I hope you guys are enjoying the stream. All right. So let me control C ɗin shi to quit out. So alright, so zuwa yanzu har yanzu ba wanda ya zama king kamar yadda muke gani. I'm still the king and na yi mamaki ƙwarai da gaske. Wani zuban za ka haɗu da expert sosai wanda within one minute sun zama king, and sun suka zama king ba za ka taɓa iya wato ainihin zama king ba, saboda sukan yi patching vulnerabilities inda suke cikin machine ɗin. So shi saka nake mamaki, more especially 'yan India ɗin nan. So another thing da nake son ɗan exploring shine, let's take a look at the leaderboard. Mutanenmu da yawa sukan ɗan taɓa wannan wato ainihin event na Try Hack Me, ko in ce na King of the Hill da ma Try Hack Me gaba ɗaya. So sai dai yawanci za mu ga ɗaɗɗe muke da su a 'yan arewacin ƙasa. Za ku ce taya nake gana haka ko taya na gana haka? Of course na gane hakan ne ta wato ainihin sunaye, yanayi daga suna ma za ka iya gane wannan ɗan arewa ne ko kuma wannan ɗan kaza ne. So kamar yadda muke gani a nan, I don't think wayannan duka 'yan arewa ne apart from me. Wayan sunaye ne daban-daban, amma dai 'yan ƙasan nan ne wanda suke buga Try Hack Me. Although kuna gani Gospel Hacks, Rado Gold, And many other names. Cyber Warrior, Smart, Smart, ka shiga busy da yawa. Okay, so kun gani fa, all in all we are not even up to 50 mutanen da suke buga King of the Hill a ƙasar nan. 50, because last suna ɗiban first 50 ne, bi ma'ana mutane 50, kunci mutum 50, amma kuma top kuna gani 37 wanda suke buga game ɗin. Na gani, welcome to the Wall of Fame, here are our top 50 users. Je ka tura mun kofan can. Okay, so tura da kyau. All right.
Bye bye. Okay.
So that is that. Kamar yadda kuke gani a
Na sha.
har yanzu zuwa yanzu nobody was able to become king, and muna da minti 12 ya rage.
Bye bye. Na da ba ka canji ka daga so sweet sweet. Daga so sweet.
Alright, so abin da zai faru shine, let me just submit the flags tun daga wanda yake cikin root. I think we can cut that root.txt file saboda na ga time ya karatu, wanda yin hakan zai kara min point ina from 350 to another thing. Yana ce mana hooray, our flag has been boosted to 400. Haka zalika I can maybe search for the flags manually. Na da wani command wanda zai mun finding flag. Where is it? What? Well, I can't seem to find it. So yaushe na goge abin nan? Oh my God. Okay, gashi nan. I was thinking na goge ne. So zan danna enter. Wannan zai mun hunting flags in akwai. As you can see, ga yana tafiya. So if there is any flag zai bayyana a nan. I don't think there is any, but let me just scroll through. Maybe na missing one. Huh. With that being said, I think we only have 9 more minutes to go, and ina the flags already a nan. So let me just grab them. Smart. Oh, we are not taking a look at my notes today. Oh. Hello.
And I can submit on that. And add two flags now. Then finally the last one, you can just paste it. So totally muna da flags ƙwaya huɗu ne, but I can't seem to find them. Let me try it manually and ce find daga root, ya nemo muna anything that has a name, wato ainihin .txt a ƙarshe. Okay, and wanda yake da, I don't know, let me try this tukuna. Nothing. Let's even mu ce flag. Nothing. So ko iya hakan ma muka bar shi, alhamdulillah mun samu wato ainihin flags waya uku, and we are very very happy. And kuma we just have 7 more minutes to go. So I don't know, are you guys together with me? Kama akwai mutane biyu live yanzu. Please comment with something. So thank you so much guys for showing up. Muna godiya sosai da hakan. I don't know, are you guys enjoying it? So that we'll keep bringing more streams on Facebook. Maybe not just King of the Hill, maybe talk about programming, AMA, Q&A da sauransu. Kada ku manta ku yin tambayoyi a cikin comment section, ina tare da ku. Do you guys want to see me edit my web page, my static website? cyberexploithausa.github.io. This is it. Okay. Maybe in kuna son ku ga yadda nake modifying abubuwa a cikin site ɗin, za ku iya gani kai tsaye.
Kulle. To ka ajiye a aljihunka, an jima ya zai zo.
So
Kaji?
Sannan one more thing shine, Alan Abraham Dala, link ɗin me zan baku na website ɗin koko na wato ainihin YouTube? I don't know. Then na website ne already ina da shi. I think I can copy and paste it directly, za ku iya gani haka yanzu. Maybe yanzu kuna iya ganin na wato ainihin blog ɗina ya bayyana a jikin stream ɗin, ko a gefe ko a hannun dama ko kuma a ƙasa somewhere. So idan kana magana ne kuma akan na page ɗin, let me just copy that and paste it on the comment, in the comment, Control V. This is it. You can check it out.
Yeah, no.
So one is just a static page on the a GitHub ne, as you can see. I never make some changes, although na yi wato ainihin cloning repository ɗin wani ne, then I was trying to modify some of its contents. So do you guys want to see me do a video akan wannan page ɗin? Like duk wani abu da yake nan shine yake controlling site ɗin. Shi yasa like akwai a lot of functionalities. If I may go to about, you Can see about me page. So game ɗinmu ya kusa ƙarewa. Let me just take a look at har yanzu ba wanda ya shigo. Na da minti 3 ne ya rage. Bari dai refreshing page nan da wani zuwan wannan abin yana makalewa. So I think with that being said, duba ga cewa ni ne zan iya zama winner, I just have 1 minute left. Zan tsaya da stream ɗin a nan. Although zan bari a gama, like, so that I'll be sure I'm the winner. So I hope you guys enjoy the stream, and ga wanda maybe su kalla stream in the future, please make sure you leave your comments about what you think the stream, how you think about the stream, ya kuke gani. Okay, so that is that. I just hope there is no any personal abu da nake bayyana a nan wajen, because whenever I come here I used to feel somehow. Okay, nothing special. So that is good. Akwai mutane da yawa da suka shigo stream din sun zo sun tafi. Muna godiya ƙwarai da gaske. Tun daga kama Malam Anas Usman, muna godiya. Oga Khalifa mai na'ura, muna godiya ƙwarai da gaske. Ibn Sani, thank you so much for hanging out. Smart Ali mai gida kenan. Abraham Talha, muna godiya ƙwarai da gaske. Thank you so much for creating the time to come and hang out with me here live on Facebook. So zuwa yanzu na san game din ya gama. Okay, so completed, and I am the wato ainihin winner. Na cinye wasan. So akwai lokutan da nakan haɗu da ƙwararru sosai. A irin wannan lokutan, like ni kaina, kamar yadda wayannan ɗin ban sani ba ko su sun yi wasu abubuwa, amma ni kaina nakan fafata, nakan buga in buga, amma kuma yet ba wani loophole, wata hanya da za ta iya nuna cewa ko ta bayyana cewa zan iya shiga mashin ɗin. So haka abin ya gada. Wani zubin ka haɗu da wanda suka fi ka, wani zubin wato ainihin ka haɗu da wanda ka fi. At the same time, ina son ɗan yi magana akan wato ainihin Discord.
So I think I can log out of this. Duka zan iya fita because I don't need those. Game ya ƙare. So and I have something to go and do now. Saboda haka zan fita gaba ɗaya a Kali because I need to power it off. Control D, and I can exit out of this. Yes, exit too, because I don't need them. Exit, stop the VPN connection. So terminal, bye bye. Muna godiya ƙwarai da gaske. So ita ma wannan, thank you so much for the time. I can exit out of that. So now zan so na displaying something that is very, very important regarding the to any Discord server. So we don't need the browser again. I think I don't need you for now. All right, so let me talk about Discord. A gurguje, Discord is a social network wanda gamers, content creators da ma sauran organizations suke amfani da shi in order to communicate with their clients, communicate with their followers in the case of content creators kenan, communicate with friends and loved ones da ma sauran abin da ba a rasa ba. It's very, very crucial and important. At the same time, very, very risky. So abin da yasa na ce risky, saboda akwai bots, akwai botnet da suke yawo, akwai Discord token stealers da sauransu. So amma I don't want to say bad things about Discord, amma yana da matuƙar muhimmanci mutanen mu su ba ma Discord muhimmanci, because wannan shi ake kira da all-in-one social network. With this, you can do a lot of things. You can see friends, talk with friends. Sannan a yawancin content creators manya-manya akwai community da suke da shi kamar yadda kuke gani. Haka mu ma muna da server ɗinmu wanda muke gabatar da abubuwa daban-daban. Hatta wancan King of the Hill ɗin da na gaya muku, za ku ga muna da King of the Hill. I don't know, can I zoom this? Okay, so as you can see, muna da King of the Hill. A nan muke voice channel ɗinmu, muna buga game, muna kuma communicating da wayanda muke bugawa tare da su da sauransu. Haka zalika akwai other servers da kuke gani daban-daban, ba iya saitawa ba. So dukkan nan ta wasu ƙwararru ne da sauransu dai da abin da ba a rasa ba. So yana da kyau mutane su karkata su san amfanin Discord da kuma abubuwan da ake iya da ita. So yanzu misali akwai Try Hack Me Discord, akwai Hack the Box, akwai John Hammond, Jacoby, David Bombal, akwai Offsec, akwai wato ainihin duk dai gasu nan, Nahamsec Security kenan. So a nan za ka dinga sanin duk wani abu da yake faruwa. Akwai sabon malware, akwai sabon exploit da sauran abubuwan da suka shafi cyber security, da ma irin pending on abubuwan da kake bibiya a Discord ɗin da kanta. So that is that. Abin da nake son ce kenan game Discord. People can come and hang out with us a server ɗinmu mai suna Cyber Exploit Hausa, inda muna da abubuwa daban-daban. Akwai Hausa Hackers, wato ainihin category, akwai Hausa Programmers, CTF and Wargame. Kamar shi wannan Try Hack Me ɗin, ya kamata a nan za mu dinga saka update a kai. Haka zalika da abin da ya shafi programming shi ma mu dinga saka update a nan da sauransu. Abin da ya shafi games da kuma voice channel, maybe a nan za mu iya dinga yin streaming voice, mu sharing screen and other things. So that is that. Abin da nake so in ce kenan game da Discord. So I think with that being said, let me call that a day because time ɗin ya ja ƙwarai da gaske.
Muna godiya ƙwarai da gaske ga wanda suka shigo. Malam Salis, barka da wannan lokaci, muna maka fatan alkhairi. I hope you guys really enjoy the stream. Bayan na kammala, zai kasance bidiyo ne a cikin page ɗina, za ku iya duba wannan bidiyon. Haka zalika ina son dinga downloading wannan bidiyon ina ɗorawa a YouTube just to spread the knowledge in a wider range. So that is that. So I think with that being said, ina muku fatan alkhairi. Aqulu qawli hadha, astaghfir li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.